الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أفضل مبعوث بأفضل ملة إلى أفضل أمة، الذي قال الله في حقه: وإنك لعلى خلق عظيم، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه أجمعين، وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته وصار على لوائه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake dawowa a wannan masallaci mai albarka, a wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, wanda ya dace da 17 ga watan Dhulqa'da, wata na 11 a jerin watanni na Musulunci, a wannan shekara ta hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina 1443, wanda kuma shine ya dace da lissafin Nasara, 17 ga watan 6, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2022. Muna cikin kisar Nana Maryam alaihi salam, sai lokaci ya ƙare. To, kisar da muka karanta, kisar da ta zo a cikin Suratu Ali Imran, amma akwai makamancin wannan kisan a cikin Suratu Maryam, sura ta musamman da sunanta kenan. Kaga Alƙur'ani mai girma kenan. A cikin Alƙur'ani babu Suratul Rijal, Suratul Rijal babu, babu Suratul Rijal, amma akwai Suratul Nisa. To ga wata mata kuma, wata sura na Alƙur'ani yana ɗauke da sunanta, ita ce Nana Maryam alaihassalam. Aka sama suran suna Suratu Maryam. Suratu Maryam, sura wacce take farawa da kaf ha ya ain sad. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan sura, Suratu Maryam, ya kawo kissar Nana Maryam har tsawon shafi 2. Allah ramma sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wadhkur fil kitabi Maryam."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت رب إني أعوذ قالت رب إني.
قالت إني. قالت إني، babu rabbi.
قالت رب إني.
قالت إني.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلوا واشربي
Fakuli, fakuli.
فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Fa imma tarayinna.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Barakallahu fik. Wannan ita ce kissar Nana Maryam a cikin suratu Maryam. A cikin suratu Maryam har tsawon shafi 2 kamar yadda Alaramma ya karanta mana, wanda lokacin da muke da shi na minti 50 ba zai isa mu fassara duka ba, amma ko a gurguje za mu iya tabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wadhkur fil kitabi Maryam. Ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ka karanta wa mutane labarin na Maryam a cikin Alkur'ani. Ka ba su labarin ɗin. Lokacin da Nana Maryam ta so ta yi wa Allah bauta, to sai ta ƙaurace wa mutane, ta ƙaurace wa mutane, ta koma wani ɗaki na musamman da take bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ɗaki. Ana ce ma ɗakin ɗin mihrab, ɗaki na musamman, ba abin da take a ciki sai bautan Allah. To wata rana kawai tana cikin wannan bauta na Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan ɗakin, sai ga mala'ika Jibril ya zo mata. Mala'ika Jibril ya zo mata. Kuma sai mala'ika Jibril ɗin ya zo mata a siffan mutum. Fatamathala laha basharan sawiyya. Ya zo mata a siffa na mutum, siffa na ɗan adam. Tana ganin mutum ya bayyana a gabanta sai ta tsorata. Ta ji a zuciyanta ƙila wannan fa ya zo ya yi fasikanci da ni ne. Sai ta nemi Allah ya tsare ta, Allah ya kare ta daga sharrin wannan mutumin.
Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiyya. Sai ta ce to ina haɗa ka da Allah, ka ji tsoron Allah, ka nisance ni. Matukar kai mai tsoron Allah ne, to lallai ka nisance ni, ka tafi ka bar wannan wuri. Sai ya ce mata qala inni rasulu rabbiki li ahaba laki ghulaman zakiya. Sai ya ce mata ai ni ba mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, ni mala'ika ne. Allah ne subhanahu wa ta'ala ya turo ni cewa in zo in baki kyautan ɗa namiji, kuma wannan ɗa ɗin zai zama annabi cikin annabawa, zai zama abun girmamawa a wajen Allah duniya da lahira. Sai ta ce ah, to ta yaya zan haifu alhali ni ba ni da miji, ba ni da nufin cewa nan gaba ma zan yi aure, kuma ni ba mazinaciya ba ce, to ta yaya zan haifu? Ta yaya zan haifu? Qalat anna yakunu li ghulamun wa lam yamsasni bashar wa lam aku baghiya. Ta ce ma mala'ika Jibril, ka ce Allah ya turo ka ka zo ka yi min kyautan ɗa namiji wanda nan gaba zai zama annabi cikin annabawa, zai zama abun girmama a wajen Allah duniya da lahira. To ta yaya haka zai faru? Ni ba ni da miji, ba ni da nufin yin aure nan gaba, ni ba mazinaciya ba ce, to ta yaya zan haifu ba tare da ɗa namiji ya sadu da ni ba? Sai mala'ikan ya mayar mata da martani, ya ba ta amsa, ya ce mata qala kadhaliki qala rabbuki huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnas wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Sai mala'ika Jibril ya ce mata haka ne, abin da kika faɗa gaskiya ne, cewa baki da miji kuma baki da nufin zaki aure nan gaba, kuma ke ba mazinaciya ba ce, haka ɗin ne. Amma Allah ya riga ya yanka hukunci, Allah ya riga ya kaddara ya tsara cewa hakan sai ya faru. Wa kana amran maqdiya, wannan abu ne da ya riga ya kare, Allah ya riga ya hukunta haka din, kawai sai ya faru. Zaki haifi ɗa namiji ba tare da wani namiji ya sadu da ke ba, kuma Allah ya yi hakan ɗin domin ya zama wata alama da mutane za su gane cewa Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan komai. Wali naj'alahu ayatan linnas, saboda mu sanya wannan ɗa da zaki haifa ya zama aya ga mutane. Abinda ake nufi da aya shine alama da zai ƙara wa mutane tsoron Allah, zai ƙara wa mutane sanin cewa Allah mai iko ne akan komai. To saboda haka abu ne da ya riga ya Allah ya riga ya kaddara haka zai faru, kamar yadda Allah ya ce wa kana amran maqdiya. Wannan abu ne da Allah ya riga ya hukunta, ya kaddara cewa sai hakan ya faru. Kuma wannan din zai zama rahama a gare ki, zai zama tausayi a gare ki. Shi wannan ɗa da zaki haifa zai tausaya miki, zai zama mai biyayya a gare ki. Mala'ika Jibril yana gama faɗan haka sai ya hura, ya haka, shikenan. Daman suna fuskantar juna, ya hura mata iska, shikenan. Iska kawai ya hura ya haka, shikenan, take ta ɗauki ciki, take naƙuda ya zo, take ta haifu. Kamar yadda Allah ya faɗa nan, fahamalathu fantabadat bihi makanan qasiya. Yana hura, yana busawa, busa kawai yayi, ya busa mata iska haka, busa kawai da yayi, shikenan take ta ɗauki ciki, take kuma naƙuda ya zo mata, sai ta ɗan koma gefe, ta samu wani wato bishiya na dabino, shikenan take faja'a hal makhadu, fa'aja'a hal makhadu ila jid'in nakhla. Take shikenan naƙuda ya zo mata, shikenan take kuma ta haifu. Cikin minti ɗaya, cikin minti ɗaya an ɗauki ciki, an yi naƙuda, an haifu cikin minti ɗaya. Shikenan naƙuda ya zo mata ta haifu. Shikenan da ta haifu ga ɗa yana kuka a gabanta. Sai ta ce kai tona, ina ma na mutu kamin in ga wannan. Qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ta ce ina ma da Allah ya ɗauki raina kamin in ga wannan baƙin ciki. Ta yaya zan haifu ba tare da miji ba? Ni ba ni da miji, kuma an sani da bautan Allah.
Sannan haka ya faru gare ni a matsayina na mai tsoron Allah, mai kula da ibada, in zo da ɗa ba tare da miji ba. Wannan abun kunya ne. Tana dama, tana baƙin ciki, tana cewa ina ma da ta rasu tun kamin haka ya faru. Shi kenan sai yaron ya fara magana. Jaririn da aka haifa yanzu yanzu fa. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bi jid'in nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Tana wannan bakin ciki, tana nuna bakin cikinta da damuwa ta yadda ta haifi ɗa ba tare da miji ba. Tana bakin cikin haka sai yaron ya fara magana. Jaririn da aka haife shi yanzu yanzu, sai jaririn yake ce mata, ya kira ta. Wannan jaririn ya ce, mama, jaririn da aka haifa yanzu fa. Shikenan jariri da aka haifa yanzu sai ya ce, ya mama, ki kwantar da hankalinki, karki damu, karki bakin ciki, karki bakin ciki sam, ki kwantar da hankalinki. Kai ki kalli ma ƙarƙashin ƙafafuwa na ɗin nan, za ki ga idanuwa na ruwa, sai ki ɗauka ki sha. Galibi mace ta haifu tana jin ƙishin ruwa, sai yaron ya ce to ta ƙarƙashin kin nan shikenan za ki samu wato idanuwa na ruwa, sai ki ɗauka ki sha. Sannan wannan bishiya na dabino da kike ƙarƙashin shi, wannan jijiya na bishiyan ɗin, ki ɗan girgiza, wato ‘ya'yan bishiya na dabino ɗin zai sauko, sai ki ɗauka ki ci. Wa huzzi ilayki bi jid'in nakhlati tusaqit alayki rutaban janiya. Yaron ya ce to shikenan ga ruwa ƙarƙashin ki, ki ɗibo ki sha. Sannan jijiyoyi na bishiyan dabino nan sai ki ɗan taɓa, ki girgiza wannan jijiyoyi na bishiyan dabino, dabino zai faɗo daga sama, sai ki ɗauka ki dinga ci, ki ɗauka ki ci. Saboda in mace ta haifu galibi tana jin yunwa, tana jin kishi. To sai yaron ya ce to ga ruwa ga kuma abinci, shine dabino. Shikenan fa jaririn da aka haifa yanzu fa, wannan jaririn abu mamaki ne, yanzu aka haife shi, yanzu kuma yana magana. Ya ce mata fakuli washrabi wa qarri aina. Ya ce ki ci ki sha, ki ci ki sha, ga dabino ki ci, sannan kuma ga ruwa ki sha. Ba shi kenan ba. Mace ta haifu tana bukatan ta ci wani abu, ta sha wani abu. To yaron ya ce mata to shikenan ki motsa jijiyoyin dabino zai faɗo, sannan ƙarƙashin ki ma akwai idanuwa na ruwa, sai ki ɗauka ki sha. Kuma ki kwantar da hankalinki, kar ki sa damuwa sam. Sannan idan wani ya dame ki ya ce miki ina kika samu yaro, ke da baki da aure, ta ina kika samu yaro? To sai jaririn ya ce mata fa imma tarayinna min albashari ahadan faquli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. Da wani zai zo ya dame ki ya ce to ga wata ta faru, ga abun mamaki, ke ina kika samu yaro ba tare da uba ba, ta ina kika samu wannan yaron? To ki ce mata, ki ce masa wanda ya miki wannan tambayan, ke kam kin yi wa Allah azumi. Amma azumi wani iri? Azumi na rashin magana. Su a wancan lokacin a shari'ansu ana iya yin wato bakance na ƙin magana, shi ma ibada ne. Ka daina yin magana shi ma ibada ne. Amma a shari'ar ta musulunci ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba a wannan, ba a ibada na rashin magana. Ibada na rashin magana ba a yi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum ana masa inuwa, ana masa inuwa. Sai Annabi ya ce to wannan fa me faru da shi? Sai ce ai wannan mutumin yayi bakance abu guda uku. Yayi bakance cewa zai yi azumi, sannan kuma zai tsaya a rana, sannan kuma zai yi magana ba. Wannan shine alkawarin wanda ya yi wa Allah. Ya yi wa Allah alkawari na abubuwa guda uku, cewa zai yi ni da azumi, kuma zai yi ni a cikin rana, ba zai shiga inuwa ba, sannan ba zai yi magana ba. Sai Annabi ya ce to ku je ku ce masa falyastadilla. Abu na farko falyastazilla, ya shiga inuwa. Kaga Annabi ya rusa abu na farko ko? Babu ibada na ka tsaya a rana, babu wannan ibada. Annabi ya ce to falyastadilla, abu na farko ya shiga inuwa. Abu na biyu wal yatakallam, yayi magana kuma. Kaga Annabi ya rusa ibada na rashin magana. Ka zauna gun baka magana, Wai ka shiga khawla ko ka shiga wani abu sunan shi khawla, to babu wannan a musulunci. Ba za ka yi magana ba, a'a, babu. Annabi ya ce masa wali ya takallam, ku ce masa yi magana. Abu na uku, annabi ya ce masa to wal yutimma sawmahu, amma ya ci gaba da azumi kam, tunda ba zai cutar da shi ba. To amma Nana Maryama nan sai ɗanta Annabi Isa alaihi salam ya ce mata, in dai wani ya dame ki, to ki ce yau kina ibada na rashin magana, ke dai ba kiya magana. Inni nazartu lirrahmani sawma, ni na yi wa Allah alwashi, na yi wa Allah alkawari cewa yau ɗin nan na yi azumi na rashin magana, ba magana yau ɗin nan. Falan ukallima al-yawma insiya, saboda haka yau ba zan yi wa kowa magana ba, ba wani dan adam da zai masa magana a wannan yau. To shikenan, to wannan zai gamsar ne? A ba zai gamsar ba. To shikenan, yaron ya yi mata wannan magana, wannan shine maganansa na farko. To shikenan, hankalinta ya dan kwanta, ta ɗauki jaririnta, ta rungume shi a ƙirji, ta shiga gari. Shikenan, fa'atat bihi qaumaha tahmiluhu. Shikenan sai ta shigo wajen yan uwanta tana riƙe da jariri din. Mutane sai mamaki, albasa ba ta yi hali, me suke faɗa ma? Ana zaton ruwa a ina ne, sai an ganta a ina? Ba suna faɗin haka ba? To aka fara karin magana. Ni dai ban iya ba, amma dai an fahimci abin da nake ƙoƙarin faɗa ko? To yawwa, wato ana ta mamaki. Dama ai haka suke ai, kaga irin su ustazan nan ko? Wai ustaziya ce fa. To suka fara zarginta. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Suka ce ke Nana Maryam, amma kin zo da wani kagigin abu kam, kin zo da abun mamaki, kin zo da babban al'amari. La hawla wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ana ta cewa to yanzu don Allah, don girman Allah, ke da baki da miji, ta ina kika samu ɗa? Don Allah ki ba mu labari, don Allah ki gaya mana, ta yaya, ina kika samu wannan ɗa? Muna ganin ki kamammiya mai yawan ibada, daman ke munafika ce? Ashe daman ke munafika ce? Daga ina wannan yaron fa? Ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya. Suka ce ya mai kama da Annabi Harun wajen ibada, ya mai kama da Annabi Harun wajen ibada. Babanki Annabi Imran ba mutumin banza ba ne, ba mazinaci ba ne. Mahaifiyarki Hannatu ba karuwa bace. To ke kuma yaya kika zo da abun mamakin nan? Baki da miji, ina kika samu da? To daman yaron ya ce mata karta damu ko? Ba tun farko da mun faɗa ba. Ya ce mata Allah tahzani ko? Ya ce mama karki bakin ciki, karki damu, karki shiga damuwa sam. Idan suka dame ki, ki ce kin yi azumin magana. In sun sake damun ki, ki nuna ni kawai, ni zan yi maganin su. Saboda haka fa asharat ilai, sai ta ce to gashi nan ku tambaye shi. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Suka ce ya zaki nuna mana jariri da aka haife shi yanzu yanzu yana tsumman goyo, jaririn da aka haife shi yanzu yanzu ko ɗazu ɗazu, ki nuna mana shi, me kike nufi? Ya fara magana ne? Habba, take ya fara magana. Ba su sani ba tun lokacin da yana fadawa ƙasa ma ya fara magana, ba su sani ba ne, ba su sani ba ne. To sai ya yi magana. Qala inni Abdullah atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Jariri sai yi magana. Dama suna magana suka ce to ta yaya za ki nuna mana jariri kice mu yi magana da shi? Jaririn da aka haife shi ɗazu kice mu yi magana da shi, ta yaya za mu yi magana da jariri? Ta yaya? Sai jariri kam ya fara magana. Kalma na farko da ya gaya musu, qala inni Abdullah. Ya ce ku jama'a ku saurara ku ji da kyau, ni ɗinan bawan Allah ne. Annabi Isa alaihi salam kalma na farko da ya gaya musu ya ce musu qala inni Abdullah, Ni bawan Allah ne. Kaga bai ce musu shi Allah ba ne, ya ce shi bawan Allah ne. Ka gani ko? Saboda Annabi Isa alaihi salam ya san wasu za su zo su yi ƙarya su ce shi Allah ko shi ɗan Allah ko mahaifiyarsa Allah. To sai ya rusa wannan aƙidan tun farko, tun yana tsumman goyo ya rusa wannan aƙidan. Ya ce qala inni Abdullah, sai ya ce jama'a ku saurara ku ji da kyau, ni fa bawan Allah ne. Abu na farko, ni bawan Allah ne. Sannan na biyu, ataniyal kitab, Allah ya bani wani littafi, shine menene? Injil. Ana ce da Hausa Injila. To Allah ya bani littafi, sannan Allah ya sanya ni ni ɗin nan in zama annabi, sannan kuma Allah ya sanya ni in zama mai albarka a ko ina nake, sannan Allah ya umurce ni cewa in dinga yin sallah, in dinga ba da zakka matuƙar ina raye, sannan in yi wa mahaifiyata biyayya, sannan Allah bai sanya ni in zama mutumin banza, mara arziki, mara mutunci. Sannan ni Allah ya hutar da ni daga sharrin shaidan. Tun lokacin da aka haife ni, ni shaidan bai taba ni ba. Duk wani jaririn da za a haifa sai shaidan ya zo ya wato taba cikin shi, ya muskule shi. Amma Annabi Isa shaidan bai muskule shi ba. Haka mahaifiyarsa Nana Maryam, shaidan bai muskule ta ba. To shine ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Yace ni Allah ya amintar da ni, Allah ya kare ni, ya bani aminci daga sharrin shaidan tun lokacin da aka haife ni har zuwa lokacin da zan bar duniya, har zuwa lokacin da za a tashe ni daga kabari, ba ni ba shaidan, ba ni ba shaidan. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dhalika Isa ibn Maryam. To wannan shine labari na Annabi Isa alaihi salam na gaskiya, qawl al-haqqi alladhi fihi yamtarun. Wannan shine magana ko labari ko tarihi na Annabi Isa wanda mutane suke kokonto, suke kawo ƙarya a ciki. Allah ya ce to wannan shine labari na gaskiya wanda babu shakka a ciki, babu ƙarya a ciki. Sannan sai Allah ya kore batun cewa shi Annabi Isa Allah ko ɗan Allah ko mahaifiyarsa Allah. Sai Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min waladin. Ai bai dace a ce Allah ya riki ɗa ba. Me Allah zai yi da ɗa? Da ni da kai ne muke bukatan ɗa ko? Don in mun tsufa wannan ɗaɗin ya taimake mu, ba haka ba? Shi yasa muke bukatan ɗa ko? Wanda bai samu ɗa ba zai shiga tashin hankali. To sai Allah ya ce ma kana lillahi an yattakhidha min walad. Shi Allah ai bai dace a ce yana da ɗa ba, ya riƙi ɗa. Ai tsira, tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan magana da ake jingina wa Allah cewa Annabi Isa ɗan shi, Allah ya ce ya tsarkaka daga wannan, ya barranta, wannan ƙarya ne ake masa, ƙage ne. Kuma in an faɗi haka kamar sama za ta tsage. Takadu samawatu wal ardu, takadu samawatu yatafattarna an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Allah ya ce idan aka furta wannan kalman cewa Annabi Isa ɗan Allah ko kuma shine Allah ko kuma mahaifiyarsa ita ce Allah ko kuma ɗayan alloli guda uku, Allah ya ce in an faɗi haka kamar sama ɗin nan za ta tsage. Kamar sama za ta tsage saboda girman wannan kalma. Ai Allah bai dace a ce ya riƙi ɗa ba. Daga nan sai Allah ya sake maimaita maganan zuwan Annabi Isa duniya cewa ya zo ne ta kalman kun fayakun. Allah ya faɗi kalman kun fayakun sai Annabi Isa ya kasance. Kasance ɗan Adam shikenan sai Annabi Isa ya kasance. Haka. Wato shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya so abu zai ce wa abun ya kasance kuma abun zai kasance. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi Allah subhanahu wa ta'ala in ya so abu ya kasance sai ya ce wa abun ya kasance, take kuma abun zai kasance. A lokacin abun sai ya kasance. Daga nan sai Annabi Isa ya ci gaba da magana. Annabi Isa ya ce wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'budu. Ya ku jama'a, Allah fa shine Ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Allah shine abun bauta na kuma shine abun bautanku, saboda haka ku bauta wa Allah. Kaga Annabi Isa bai ce a bauta mishi ba. Annabi Isa sam bai ce a bauta mishi ba. Shi yasa ran tashin alkiyama Allah subhanahu wataala zai tambayi Annabi Isa, a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah?
Ya kai Annabi Isa, kai ne kace wa mutane su riƙe ka a matsayin abun bauta da kai da mahaifiyarka? Kai ne ka faɗa? Allah ya sai Annabi Isa ya ce, ai Allah, ka san abin da yake cikin raina, ka san abin da yake cikin zuciyana. Ya Allah, in na faɗa ma ai kai ka sani ai. In qultu qultuhu, in kuntu qultuhu faqad alimta. Ya Allah, in na faɗi haka ai kai ka sani, ni ban faɗa ba ya Allah, ban faɗa ba. To saboda haka ƙage ne kawai, ƙage ne. Saboda haka Annabi Isa ya ce, wa inna Allah rabbi wa rabbukum, ya ku jama'a, Allah fa shine Ubangiji na, shine Ubangijinku, fa'buduhu, saboda haka ku bauta wa Allah. Hadha siratun mustaqim, wannan fa shine mai kakkiyar hanya da za ta kai ku aljanna. In kuna son aljanna to sai ku bauta wa Allah, ba ku bauta mini ba, ba ku bauta wa mahaifiyata ba, a'a, ku bauta wa Allah. Don haka alaƙa na da Allah alaƙan bawa da ubangijinsa. Ni bawan Allah ne, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba, ba ƙanin Allah ba, a'a, bawan Allah. Allah shi ne ya halicce ni, ni abun halitta ne, Allah kuma shi ne mahalicci. Don haka haka kuma Allah shi ne Ubangijinku, abun bautanku. Don haka ku tsaya ku bauta wa Allah, wannan shi ne hanya mai ƙyaƙƙiya da za ta kai ku aljanna. Ƙarƙashin wannan sai al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce a nan akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. In kana son ka duba wannan hadisin, ka duba a cikin Sahih Muslim. Sahih Muslim, Kitabul Birri was Sila wal Adab, ka duba hadisi mai lamba 2550, hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Waɗanda suka yi magana, ko kuma babu waɗanda suka yi magana a tsumman goyo ko a zanin goyo. Wasu Hausawa suna cewa zanin goyo, wasu kuma suna ce tsumman goyo. To ina Hausawa, wane ne daidai? Tsumman goyo ga Imam yana zaune. Wane ne daidai? Ana ce zanin goyo ko tsumman goyo? Wane ne daidai? To bari in faɗi Hausa da kawai sai mu wuce wurin. To Annabi ya ce lam yatakallam fil mahdi illa thalatha. Annabi ya ce a zanin goyo ba a taɓa samun ɗa da yake kwance a zanin goyo ya yi magana ba sai guda uku kawai. Mun ji na farko shine Annabi Isa. Mun ji na farko Annabi Isa alaihi salam ya yi magana. Jatumansa tana haifansa ta shiga tashin hankali, ya ce mama, kwantar da hankalinki. In kina bukatan abun sha ma, ga abun sha ƙarƙashin kafafuwa na ɗin nan. In kina son abinci, ga wannan bishiya, ga jijiyoyin bishiya ƙarƙashin ki, motsa ki taba kawai. Kaga a nan ana nuna maka ashe kenan sai ka riƙe sababi ko? Allah yana da ikon ya sako wato dabino ne ya fado ta ɗauka ta ci kawai, amma Allah sai ya so sai ka yi sababi. Ba ka samun abu sai da sababi. Sai Allah ya ce a'a, sai an motsa, a motsa jijiyoyin din, sai abin nan ƴaƴan itatuwan kuma sai ya faɗi, sai a ɗauka a ci. To kaga yayi magana na farko ko? Magana na biyu da mutane suka dami maman cewa a ashe ke daman muna ganin ki ustaziya, a sake mazinaciya ce. Sai ta ce to gashi ku tambaye shi. Suka ce ha, jariri ne za mu tambaya? Kin me da mu dabbobi ne, kin me da mu ba mu da hankali ne, ya za mu yi magana da jariri? Sai jariri ya yi magana, ya ce ni fa bawan Allah ne, Allah ya bani littafi, sunan littafin ɗin Attaura, Allah ya sanya ni annabi cikin annabawa. Ya yi ta bayani, ya yi ta bayani har zuwa ƙarshe kamar yadda muka faɗa ɗazu ko? To kaga mun ji jariri na farko da ya yi magana ko? To mu je jariri na biyu. Jariri na biyu sai Annabi ya ce wa sahibu Jurayj. Wa sahibu Jurayj, akwai abokin Jurayj. Sahibu Jurayj, wato wani bawan Allah da ake ce masa Juraiju, shi ma ya kasance wato mai son ibada ne. Wannan mutumin ne ya kasance ne a cikin Banu Isra'il, cikin Yahudawa yake. Da ɗan kasuwa ne shi Juraiju ɗin, da shi ɗan kasuwa ne, yana harka ta kasuwanci. Ya ce wani lokaci mutane su da kiyancin su, su da kiyancin shi, wani lokaci shi ma da kiyancin su. Ma'ana wani lokaci a cuce shi, wani lokaci shi ma ya cuta. Sai ta ka irin wannan kasuwancin nan fa akwai matsala fa. Ba na son irin wannan kasuwancin nan.
Wani lokaci a cuce ni, wani lokaci in yi cuta. Sai ya fasa kasuwancin ne shi Juraiju din. Cikin Yahudawa yake shi Juraiju, yana cikin Yahudawa. To shikenan sai ya ce to yanzu abinda kasuwancin da zai taimake ni shine kawai in koma bautan Allah tsantsa. Sai ya je ya yi bukkan shi a bayan gari, kamar yadda annabi ya faɗa. Annabi ya ce anan, kamar yadda annabi ya faɗa anan, fattakhadha sawma'ata fakana fiha. Annabi ya ce to Juraiju nan sai ya ce to yanzu abin yi shine in tafi daji in je in yi bukka. Shikenan ya tafi daji ya nemo irin abin da ake ce masa laka ko taɓo, ya gina bukkan shi, irin bukkan bororo ɗin nan. Irin fulanin daji ba suna yin bukka ba, to suna gina shi da tabo. Sai irin wannan bukkan da tabo ya kife shi kuma ko ya yi abin nan, ya yi rufin shi da wannan abin da ake ce masa ciyayi ɗin nan. Ya yi bukkan shi a bayan gari. To shikenan fa'atathu ummuhu wa huwa yusalli faqalat ya Jurayju, faqala ya rabbi ummi wa salati, فأقبل على صلاته فانصرفت. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريج، فقال يا رب أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فانصرفت. فلما كان من الغد أتته وهو يصلي فقالت يا جريج، فقال أي ربي أمي وصلاتي، فأقبل على صلاته فقالت اللهم لا تمته حتى ينظر إلى وجوه المومسات. To shikenan Juraiju ya fasa kasuwanci, ya ce a yanzu kasuwanci da zai taimake ni shikenan, abin da zai taimake ni in koma bayan gari in yi bukka in kama ibada kawai, daga sallah sai zikiri, daga sallah sai zikiri. Kawai abin da yake yi. To shikenan abin da yake yi kenan, ya dinga zikiri ya dinga sallah. To wata rana kawai sai mahaifiyarsa ta zo, alhali shi kuma yana cikin sallah. Yana cikin sallah mahaifiyarsa ta zo. Mahaifiyar tana zuwa ta daga murya ta ce Juraiju, Juraiju, Juraiju har sau uku. Shi kuma yana cikin sallah ya ce ya Allah gani ina sallah a gabanka, ga mahaifiyata tana kira, ya Allah wanne ne zan yi to? In yanke sallah in je in amsa kiran mahaifiyata ko in ci gaba da sallah? Zuciyan shi ta bashi cewa ya ci gaba da sallah ya fi. Haka zuciyan shi ta bashi cewa ya ci gaba da sallah. Mahaifiya ta kira sau uku bai amsa ba sai ta tafi. Gobe kuma ta sake ta dawo. To ta sake ta same shi kuma yana sallah. Bawan Allah aikin shi sallah kawai, baya zuwa cefe ne, ba mata ba yaro, shikenan sallah kawai. Yunwan cikin shi ma bai dame shi ba, yana ta sallah. Mahaifiya ta dawo rana na biyu ta same shi yana sallah, ta kira ta daga murya Juraiju, Juraiju har sau uku bai amsa ba, ta tafi. Rana na uku ma ta sake da dawo, ta samu yana sallah kuma yanzu. Kai ranta ya ɓaci, ta yi addu'a ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu sharral mumisati. Ta ce ya Allah wannan ɗana nan kar ka karɓi ransa, kar ka karɓi rayuwansa sai ka sa ya yi ido huɗu da karuwai. Ma'ana sai karuwai sun yi masa sharri, shine take nufi. Har sai ya kalli wujuhal mumisat, har sai ya kalli fuskoki na matan banza karuwai. Kamin ka ɗauki ran wannan ɗan nawa ya Allah, to ka haɗa shi da sharrin matan banza, su ne karuwai. Allah ya amsa wannan addu'a. Allah ya amsa. Daman addu'an iyaye karɓaɓɓe ne. In iyaye suka yi addu'a kan ɗa yana kama shi, musamman kuma mahaifiya. To shi yasa ana son iyaye su daina sa wa ‘ya'yansu baki. A'a, ko da yaro ya yi abin da bai dace ba, kar a ce mu Allah nali, ba ka suke yi ba, Allah nali Allah ite barka. A'a, wannan ba tarbiyyar musulunci ba. Yaro ya yi laifi sai Allah ya tsine maka, Allah wadaranka. A'a, ba haka bane. Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya shiryar da kai. To haka ya kamata a yi. Mun fahimta? In ya lalace zai koma kanka ko? Hannun mutum in ya rube zai cire hannun ya jefar? Haka ne ko? Ba zai jefar ba ko? Yawwa, to shikenan sai mahaifiyar ta yi addu'a ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhal mumisat.
Ya Allah, wannan ɗanawa kamin dai ka karɓi ransa, to ka sa ya haɗu da sharrin karuwai. Shikenan sai Allah ya karɓi wannan addu'a. Allah ya karɓi wannan addu'a. Fatadhakara banu Isra'ila Juraijan wa ibadatahu. Wata rana kawai sai Yahudawa suka ce, wai wannan ustazu nan da ya koma garin nan, ya koma bayan gari, wai me yake yi ne? Fatadhakara banu Isra'ila Juraijan wa ibadatahu. Suka ce wannan da ya koma bayan garin nan ya ƙaurace wa mutane, wannan da ya koma bayan gari ya ƙaurace wa mutane, wai ya fi kowa ibada ne? Wai me yake yi ne? To wata karuwa kuma daman ta ji wannan magana cewa Yahudawa suna cewa wai wannan da ya koma bayan garin nan ko me yake yi ne? Ya fi kowa tsoron Allah ne? Ya fi kowa ibada ne? Wai me yake yi? To wata karuwan sai ta ji, wa kanat imra'atun baghiya, ko kuma wa kanat imra'atun baghiyun yutamathalu bi husniha faqalat in shi'tum la aftinannahu lakum. To shikenan sai wata karuwa sai ta ji cewa ai mutane suna complain game da wannan da ya koma bayan garin nan, ya fi waye, me yake son ya nuna wa mutane? Sai wata karuwa ta ji, sai ta ce to in kuna so ni zan yi maganin shi. Suka ce eh muna so. Suka ce muna so. Suka ce menene? Suka ce muna so. Fata'arradat lahu falam yaltafit ilaiha fa'atat ra'iyan kana ya'wi ila sawma'atihi. Shikenan sai ta ce to in kuna so zan yi magani wanda ya koma bayan garin nan. Ba yana so ya nuna wa mutane ya fi kowa tsoron Allah ba, bari za mu yi maganin shi. Sai wannan karuwan ta ce to ni na ishe ku yin maganin shi, ku bar ni da shi. To shikenan da daddare sai ta sulale ta sulale ta tafi wajen Juraiju. Assalamu alaikum. Bawan Allah, mahaifiyarsa mata kira shi yana sallah bai amsa ba, balle wata karuwa cikin dare fa. Wata karuwa ta zo, assalamu alaikum, assalamu alaikum. To sai ita ta yi sa'a a lokacin baya sallah. Sai ya ce wa alaikum assalam. Wace ce? Ni ne wance. Kuma matan kyakkyawa ce, kyakkyawa sosai, ta fi kowa kiyawo a garin. Wa kanat imra'atun tudrabu biha al-mathalu fil jamal. Wata mace ce kyakkyawa, ba wanda ya kai ta kyau a wannan zamanin nata. Shikenan ta zo ta sami Juraiju. Shikenan sai ta ce wa Juraiju to ga shikenan na kawo kaina, kai abin da kake so da ni. Fa amkanathu min nafsiha fa waqa'a alaiha, afwan, fa atat fata'arradat lahu falam yaltafit ilaiha, afwan, na yi kuskure karatu. Fata'arradat lahu falam yaltafit ilaiha. Ta zo ta samu Juraiju, ta ce Juraiju to gani na kawo kaina, bismillah, sai yadda kai da ni kawai. Juraiju ko kallon ta ma bai ba, ya tashi ki bar mai murya. Juraiju ya kore ta, ya daka mata tsawa, ta tafi. To ashe Juraiju bai sani ba akwai wani mai kiwon dabbobi kuma yana kwanciya a kusa da ɗakin shi. Shi bai sani ba, shi yana cikin ɗaki bai san abin da yake faruwa ba. To sai wannan matan da Juraiju ya ki, sai ta tafi wajen wannan mai kiwo wanda ke bacci kusa da ɗakin Juraiju. Baya son ya yi nisa da ɗakin Juraiju, yana tsoron namun daji. Sai ya zo kusa da ɗakin Juraiju, shikenan sai ya yi bacci. Sai da Juraiju ya ki ya yi lalata da ita, sai ta tafi wajen mai kiwon dabbobin nan. Ta ce to gashi nan ni na kawo kaina, sai da kai da ni. To shi kuma wancan ya samu banza, shikenan. To shikenan sai ya yi lalata da ita. Annabi ya ce fa waqa'a alaiha. Sai annabi ya ce fa waqa'a alaiha. Sai wannan mai kiwon dabbobin ya sadu da wannan matan. Fa hamalat, sai matan kuma ta ɗauki ciki. Matan ta ɗauki ciki. Ta je wajen Juraiju cewa Juraiju ya yi lalata da ita, Juraiju ya ƙi. Shikenan ta tafi wajen mai bacci kusa da ɗakin Juraiju, mai kiwon dabbobi, shikenan ya yi lalata da ita kuma ta ɗauki ciki. Falamma waladat, lokacin da ta haifu ita wannan matan karuwan, tana haifuwa, qalat huwa min Juraijin. Tana haifuwa aka tambaye ta, wannan dafa dan waye? Suka ce ha, wannan ustazu na bayan garin nan mana.
Jureju ne mana, wannan ɗan Jureju ne ai. A'a, ƙaryanki ne. Ta ce wallahi kin san, kun san wato shi ɗan iska ya rantse da Allah kan ƙarya ba abu ba ne mai girma wajen shi. Ta rantse ta ce wallahi ɗan shi ne. Ha? Shikenan da ta ce ɗan Jureju ne, fa'atauhu fastanzaluhu wa hadamu saw'amatahu wa ja'alu yadribunahu. Faqala ma sha'anukum? Qalu zanaita bi hadhihi albaghi fawaladat minka. Shikenan mutane da suka samu labari cewa Jureju ne yayi wa wannan matan ciki, hankalin mutane ya tashi. Dama mutane ba abin da suke so irin su ji mai alaka da addini ya yi laifi, kuma ko da ƙarya ne za su tabbatar. In ordinary mutum ne ya yi laifi so 150, mutane ba za su damu ba. Amma bari a samu ɗan ustazu wanda ya ɗan aje gemu, ya ɗan gale wando, bari yana cin aswaki, bari ya yi guda ɗaya ka gani. Wancan zai yi so 150 ba wanda zai damu da shi. Amma ustazu mai ɗan gemu, mai ɗan gale wando, mai cin aswaki, in yayi guda ɗaya ko da ƙarya ne sai mutane za su ce gaskiya ne. To shikenan ta ce ai ɗan Jureju ne. Mutane ba su tsaya sun yi bincike ba. Shikenan sai suka je suka sami Jureju a ɗakin shi. Jureju ba abin da ya ji kawai ana ruguza ɗakin kawai. Wannan ya zo da gatari, wannan ya zo da sanda, ana buga ɗakin kawai, take an fasa ɗakin ɗin. Aka same shi yana sallah, yana cikin sallah aka yi ta dukan shi kawai, ana dukan shi, ana dukan shi. Yana cewa jama'a me na yi? Suka ce za ka sani. Jama'a me na yi? Za ka sani. Me na yi? Ku gaya min laifina, me na yi? Suka ce zanaita bi hadhihi albaghi. Suka ce ai kayi zina da wannan karuwan nan, kai ne kai mata ciki kuma ta haifu. To shi kuma bawan Allah ne, hankalinsa bai tashi ba. Ka san polisawa suna gane mai laifi, da sun zare masa ido sai ya fara rawan jiki, ko ya fara rawan jiki. To wanda ba mai laifi ba, ko ka zare masa ido hankalinsa ba zai tashi ba. Ɗana ne ko? To bai shiga tashin hankali ba. Shikenan wannan ɗana ne? Suka ce eh. Sai ya ce to aina sabi, ina yaron ne? Aina sabi, ina yaron? Suka ce gashi nan mana, matan tana riƙe da yaron. Ya ce to faja'u bihi, ya ce to ku kawo yaron ne. Shikenan aka kawo yaro. Faƙala sai Jureju ya ce to da'uni hatta usalliya. Sai ce to ku bar ni in ɗan yi sallah ko da raka'a biyu. Suka ce raka'a biyu kai, ko raka'a 10 ma mun baka. Ya ce da'uni hatta usalliya, ya ce ku bar ni bari in nan sallah. Shikenan fa sallah, yayi nafila raka'a biyu. Falamman sarafa ata sabiya fata'ana fi batnihi wa qala ya gulamu man abuka? Qala fulanun ra'i. Qala fa aqbalu ala Jurayj. To shikenan yayi sallah, da yayi sallah shikenan ya ce to ina jariri ne, ku sake kawo shi. Sai ya kawo jariri. Ana kawo jariri sai ya taba cikin jaririn. Ya ce ya kai bawan Allah, don Allah ka gaya min waye babanka. Ya ce wane mai kiwon dabbobi da yake kusa da ɗakin kan nan shi ne babana. Mutane suka bari karanta muku, kar ku ce malam ne ya kirkiro, bari mu karanta. Faqala fulanun arra'i qala fa aqbalu ala Jurayjin yuqabbilunahu wa yamsahunahu wa qalu nabni laka sawma'ataka min dhahabin qala la a'iduha min tinin kama kanat fa fa'alu. To shikenan da wannan jaririn yayi magana. Jariri fa, wannan shine jariri na biyu kenan da yayi magana. Jariri na farko Annabi Isa, jariri na biyu sahibu Jurayj. Sahibu Jurayj wannan yaron ne. Shikenan Jureju yana taba cikin shi. Jureju ya tambaye shi, don Allah, don girman Allah, bawan Allah, ka gaya min waye babanka. Ya ce wane mai kiwon dabbobi da yake bacci kusa da ɗakin kan nan. Sai jama'a jikinsu ya mutu. Suka ce don Allah, don girman Allah ka yafe mu, abu na farko. Na biyu kuma za mu gina maka ɗakin kan nan da zinari, da ruwan zinari za mu gina maka. Ya ce a'a, Ai ni ba duniya ta dame ni ba. Ku mayar mini da ɗakina da taɓo irin yadda kuka samu. Ba na son wani zinari, ku mayar mini da ɗakina. Suka ce, eh, to za mu sake gina maka da taɓo irin yadda muka samu. To dukan nan fa? Ya ce, duka ma na yafe muku. Ni dai ku mayar mini da ɗaki ne da kuka samu. To kaga yanzu mun samu jariri na biyu wanda ya yi magana yana tsumman goyo. To in mun zo wani mako sai mu tashi a jariri na uku. Kamar ana nuna lokaci ya ƙare ko? Haka ne, lokaci ya ƙare? To wani mako za mu tashi a jariri na uku insha Allah. Insha Allah. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Muna roƙon Allah ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bin daidai, ya nuna mana abinda ba daidai ba, ya ba mu ikon guje masa. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك اللهم من الشر كله. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء. لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم